Ai abu mai ban mamaki ma shine yadda Allah ya buɗe ayan da kaifa. Wato kamar mamaki ne. Bai kamata duk abin nan da Allah ya yi mana, ya samar da kai daga babu, ya baka ci, ya baka sha, ya baka sutura, ya maka rana, ya maka wata, ya maka baki, ya ma ƙofofi guda tara a jikinka, ƙofofin ido biyu don ka kalla, a samu balance kuma wajen kallon. In kai haka da idon ka guda ɗaya, sai ka ga baka samun balance wajen kallon.
Kallo sosai.
Ya maka kunne biyu, saboda in aka toshe wannan sai ka ji ɓangare ɗaya kake ji. Ya maka ƙofa hanci biyu, ya maka ƙofar baki ɗaya, ya maka dubura, ya maka abin nan gaba.
Gaba.
Waɗannan ƙofofi guda tara da Allah ya huda mutum, duk ƙofar da ta toshe akwai matsala. Hakan an ƙara ta 10 akwai matsala. To wannan gwanintar da Allah ya akan mutum, ai bai kamata ma a ce mutum ya zama kafiri ba. Shi yasa abin ya zo da sigan mamaki. Kaifa takfuruna billah. Yaya za ku kafirce wa Allah? Abin mamaki ne mutum ya zama ya kafirce ma Allah. Anwa kufur ɗin anwa ne. Wani ya kafirce wa Allah ne akan bai ma yadda akwai shi ba.
Sosai.
Wani ya kafirce wa Allah ne akan ya yadda akwai Allah amma ya bashi siffar tawaya da na ƙasa. Wani ya yadda akwai Allah amma ba zai sa shi yayi ba, ba zai hana shi ya hannu ba, ba zai bashi ya gode ba, ba zai hana shi ya haƙuri ba, ba zai laifi ya ce masa ya tuba ba.
Ba zai hana shi ba.
Wani ya yi imani da Allah amma kuma labaran da Allah ya bari yana da tuhuma a kai, ko hukuncin da Allah ya yana da tambaya a kai. To duk wannan nau'in kafircin gaba ɗaya Allah ya mamaki, kaifa takfuruna billah, ya za ku kafirce wa Allah? To sai Allah ya lissafo abubuwa guda tara waɗanda Allah ta'ala ya yi wanda za su baka mamaki. Wasu abubuwan sun shafe mu mu, wani sun shafe shi shi, wani kuma sun shafi abin da ya yi mana don mu amfana.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.